To Allah ya shirye mu baki ɗaya. Satin da ya wuce akwai, kamar da na gaya muku, mutane sukan tayar mana da hankali idan suka faɗi abu biyu. Idan aka ce ga wani zai shiga musulunci, to gaggawa muke mu je mu karɓe shi. Idan an ce ga wani zai fita, gaggawa muke mu je mu taro shi. Saboda ba ma son musulunci a ce ba a shiga, ko ba ma so a ce a musulunci ana fita. To sai mutane suka gano hankalinmu na tashi in suka ce za su fita. To sai suka mai da abin business. Yanzu mutumin da ya rubuto mana satin nan, muka tura ɗan Hizba ya je gidansa, har ya kai masa burodi guda uku, yake cewa a ranan ma bai ci abinci ba sai wannan burodin da ɗan Hizba ya kai masa guda uku. Kuma ya gaya masa cewa ga hirar da suka ya turo mana a waya, ya ce masa Kiristoci suna kawo masa ziyara kuma zai fita addinin musulunci idan ba a ba shi ɗauki ba. Ashe ƙarya yake yi. Gwamna ma ya tura an je an ɗauke shi, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tura a gida an je an ɗauke shi an kai shi asibiti, bai ma san shi ba, a social media ya gani, yasa aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Kuma ya ce ya ɗauki nauyinsa har ya warke. Sannan ɗan uwansa ya sai masa kayan abinci na wata guda kuma ya biya masa haya ta shekara. Sannan Adamu Soja da ya ɗora shi a social media ya ce min mutum uku ko huɗu ne ma suka tura masa 100,000 100. Ya taya mana da hankali. Bayan na ga bayanansa da wani manyan 'yan siyasa da ya faɗa, na kira wani babban ɗan siyasa a jihar Kano a daren, na kira shi bayan mun ban nan. Na ce mutumin na ya mentioning ɗinka cikin waɗanda ya wa hidima. Kamata ya ka je ka kai masa ɗauki. Ya mun alƙawari ya ce wallahi malam, da daddaren nan zan buga wani waya, gobe za a je a same shi. Aka tafi da kayan abinci, aka tafi da kuɗi, aka tafi da kaza, suka je suka tarar. Ashe duk ƙarya ya faɗa. Ya mai da wannan raunin da ya ji business, ya mai da shi sana'a. Sai kira wancan ya ce bai ci ba, in aka kawo masa kuɗi sai kira wancan sai ce zai fita musulunci in ba a kawo masa ɗauki ba, sai kira wancan ya ce bai karya ba. Yana daga kwancen nan yana ta tara kuɗi. Duk mutanen da ya magana da su duk sun turo min bidiyo bidiyo, sun turo min audio audio, sun turo min wato me ake kiransa, chatting, screenshot na chatting da suka duk na tura Aisar, duk na tura Malam Aisar, duk ya gani da kalmomin da ya faɗa ɗin zai fita musulunci da sound ɗin da ya tuttura mutane, duk ya tada hankalinsu suka cika min waya da shi. Amma da aka je aka kure shi a ƙarshe sai ya ce shi duk bai faɗi wannan magana ba. To kun ga irin wannan ne ke sa waɗanda suke son su yi alheri wataran sai su ƙi. Ina zaune a gida wataran bayan azahar, sai Alhaji Amin Ɗantata ya kira wani a waya. Allah ji kansa ya masa rahama. Ban san adadin mutanen da Amin Ɗantata yau sai gidaje ta kaina ba. Zai ce min an ce wani a gidan haya yake ko? In ce wallahi ban sani ba. Yace ku je a bincika. Idan an tabbatar gidan da yake na haya ne, a sai masa gidan. Ka samu Mustapha a je a biya. Sai an gama komai da lauya da komai, an gama rubutu, sai a yi sallama ce maka ga takardu. Alhaji Aminu ya sai ma gidan na ma ce kaka gaya wa kowa. Ai in ku manta ba, akwai wata mata da ta shiga rediyo ta dinga tsala kuka, kun tuno ta? Wacce ta ce ‘ya'yanta shida, ɗaya ya rasu, mijinta ya mutu, an kore ta daga gidan haya, tana kwana a cikin tituna da makarantu. Hatta je wajen wani ɗan siyasa neman taimako, ya ce sai ya yi lalata da ita. Kun ji da a rediyo. To ashe Alhaji Amin Ɗantata ya ji. Sai kira na a waya, sai ce min matan nan don Allah ka nemo min ita. Na ce to a wani rediyo ne? Aka ce min a Freedom Radio ne ko Dala FM. Sai na kirawo gidan rediyon, na ce waye ya yi hira da wata mata? Aka ce wata ce Hajiya Asma'u. Na ce to da Allah a nemo Hajiya Asma'u. Hajiya Asma'u, ina wannan matar take? Ta faɗi unguwar da komai. Me kuka yi, wani mataki ake ciki yanzu? Ta ce mun je mun biya mata kuɗin haya 100,000 ko da 70 da wani abu ne, mun kuma tara mata kuɗi mun bata jari.
Na ce, to da Allah in za ki iya nemo ta, a nemo ta. Duk inda take, da Allah a nemo ta. Ta yi ta bincike, ta ce mun ta samo inda take da abin nan. Na ce, to da Allah ke da ita ku same ni a ƙofar gida Alhaji Aminu Ɗantata. Na buga masa waya, na ce, ciyaman, an samo matan nan, za mu zo yanzu. Suka je suka jira ni, na zo. Ina zuwa muka shiga, na ce ga ta nan. Ta zauna ta dinga masa bayani. Ita asali ya Katsina ce, gurin nan da aka fasa mutane suka gudu, daga nan ta gudu. Bata san ma iyayenta halin da suke ciki ba. Mijinta kuma daga yankin Maiduguri yake, shi ma inda aka fasa mutane, shi ma daga nan ya gudu. Suka zo suka haɗu, suka yi aure da suka haifi 'ya'ya shida. Daga nan a yan kidnapping suka kashe shi. Ya tafi gida ziyara, danginsa ma bata san inda suke ba, danginta ba san inda suke ba. An kore ta da ta bayani, yana kallanta. Sai da ta gama kaf, sai ya ce, to malam, ku je a sai mata gida kuma a bata jarin miliyan 2. Ta yi ta godiya, ta yi ta godiya, ta yi ta godiya. Da na zo sai na kafa kwamiti. Na ce da shi Ali Abdallah da ita Asma'un da wani ɗan Hizba Zubair da mai unguwar unguwar da dakacin da dillalan, na ce a je a zauna a ga gidan da ya dace. In wannan da take hayan shi ya fi dacewa a siya, a je a duba shi, a ga yadda za a gyara shi, a kawo min rahoto. Suka je kwana ɗaya, a kwana na biyu sai wani ya kira ni a waya. Sai ce, malam, matan nan ƙarya take yi, mijinta na nan ma yana aiki a wani asibiti, kuma wannan gidan da ta faɗa gidansu ne ko yana jikin gidansu. Gidan wata tsohuwa ne a ciki aka ta shiga gidan ta zauna. Ƙarya take yi, amma ka ƙara bincike. Sai na kirawo su, su 'yan kwamitin da na sa, sai na ce su ce tunda an gama ciniki, an gama duk, an haɗa baki, mai unguwar ƙarya yake, dillalin ƙarya yake yi, shaidun cinikin ƙarya suke yi, duk ƙarya suke yi. Kawai na wanne da suka zo sai ka ce min, to ga su ma sun fara ganin alamu. Na ce, to ku ce a zo Hizba, za a yi payment, a taho da mai unguwa, dakaci da rasid da komai, za a yi payment. Na ce har 'ya'yan ku taho da su gaba ɗaya. Suka ɗebo da 'ya'yan aka zo. Tana zuwa, ga yara ta guda biyar, ga ta, ga waye, ga waye. Sai Hizba suka ce mata, hajiya, mijinki shine wane, yana aiki a asibiti kaza. Sai yu sai ta faɗi. Sai aka tattare 'ya'yan aka koma da su gefe. Kai, ina babanku? Suka ce, wallahi babanmu ce ta ce idan ba mu ce babanmu ya mutu ba sai ta kashe mu. Shi yasa duk inda aka tambaye mu sai mu ce babanmu ya mutu. To ina baban naku? Suka ce babanmu yana aiki a guri kaza. Ba zan faɗi gurin ba. Yana aiki a guri kaza. Sai na kira sakataren Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Alhaji Mustapha. Na ce masa, dan shi yana ta kira na yaushe za a yi payment, tunda shi ne mai yin payment ɗin, ko biliyan nawa za a bayar shi yake bayarwa. So da haka yana jiran ya ji yaushe za a yi payment. Sai na ce masa, ai a dakata, ba maganan payment, zan zo in samu ciyama. Ya ce masa, ciyama, ai nan kuwa sai na miƙa ta hannun jami'ai, suka tura ta wajen alƙali. Shi mijin da ya ji sai ya zagaya da gudu, ya je ya samu wani babban malami a Kano. Zan faɗi sunan shi ba malamin ba. Wani babban malami a Kano ya ce masa, dan Allah ya masa rai, Malam Daura zai sa a kama shi. Wallahi abin da matan nan ta shirya ba da shi aka shirya ba. Wallahi tallahi kaza kaza baya ciki. Malamin ya kira ni, akara makalla, kasan mutane in talauci sukan yi ƙarya waye da sauransu, ina ga a yafe musu. Nace, to ita matan zai za a da ita? Eh, to ita ma din ina ga, nace ta fa ɓata sunan Kano, ta fata mana sunan 'yan siyasar Kano, ta ce sun hana ta taimako, sun ce sai sun lalata ta. Ta kuma faɗi wannan a rediyo, duk duniya ta ji, akara makalla. An ta zagin mutane babu alhakinsu saboda matan nan. An ta cin mutuncin mutane babu alhakinsu saboda wannan mata. Akara makalla, sai mu ƙyale ta? Eh, to ku dan tsare ta dai ko kwana 2, 3. Na ce a'a, ba wani wanda zai tsare ta, kawai kurkuku za ta tafi. Ta je ta girba abin da ta mu yaya za mu ci gaba, tunda ubansa yana ne zo ɗauki 'ya'yansa. Shi ma bincike ya nuna da hannunsa, shi za mu kama shi, amma dai yanzu ita kaɗai.
Muka miƙa ta kurkuku, alƙali ya tura ta gidan yari. Na je na samu ciyaman, na ce masa, "Ciyaman, ai abin." Ita me ya faru ne, malam? Na ce, "Wallahi kaji kaji, matan na ƙarya take yi." A'a. Kai, Allah ya sauƙi. Ce amin. Ya ce Allah ya sauƙi sau uku. Shikenan ce to, na ce to kuma akwai wani shi kuma akwai gidaje guda 100 da ka siya ka raba mutane. Na ce to wani ya sai da nasa ya gudu da kuɗin. Shi ne ya zo ya same ni ya fashe min da kuka a ofis. Bayan ya gidan fashi aka ba, aka sai gidan aka bashi, matarsa na ciki da 'ya'yansa, sai ya zaga ya samu dillali ya sai da gidan, ya karɓi kuɗin ya tafi. Matar tana cikin gidan, sai aka salama da ita ta fita. Mu fita mu je ina? Ce mijinki ya siyar. Shi ta je ta fashewa da shi ciyaman kuka. Ciyaman ya ce to waye sai gidan? Zo, gidan nan ba na siyawa ba ne. Su 100 gidajen nan na basu, su 100, gida 100 ne na siya na basu. Yana nan wani estate nan kusa da Ungwaggo. Ce ba su ne kyauta, so ga kuɗinka da ya siya. A dawo mata da gidanta. Shi kuma ya dama sai da zamu da shi. To da ya zo sai aka hana shi shiga gidan. Shi ne zai same ni a Hizba, ya fashe da kuka. Dan Allah malam ka taimaka min, ciyaman naka ne, dan Allah kaji kaji abin ci, amma dai kai baka da mutunci. Malam, shi yasa idan kakka zagi wani ko ka ci mutuncin wani, ka ce baya kaza ko baya kaza ko ya daina kaza ko baya kaza, wallahi ka ja bakinka kai shiru. Akwai mutanen da wallahi suke yin abu ba wanda ya sani su suke yi, sai bayan sun mutu ake ganewa. Akwai wanda ya same ni, Malam Tukur Moriki yana zaune a gurin a Darus Sunna, ya zo ya same ni ya ce, "Malam, da Allah wata alfarma nake so kai mun." Na ce, "Wace alfarma ce?" Ya ce, "Na cinyewa min ɗanta ta kuɗi mai yawa, kuma ina so in je nemi afuwarsa in dinga biyansa kaɗan kaɗan. Abin ya dame ni, shi ya manta ma, amma ni abin ya dame ni. To amma yanzu na fara zuwa ma da wasu daga cikin kuɗin gasu don ya tabbatar zan biya." Sai na buga masa waya, yana Dubai. Yace, "Ciyaman, kaji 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 wani abin da ya zo da shi." Yace, To ba komai, ka ce an yafe masa." Sai na ce, "To waɗannan ɗin da ya kawo." Na ce ga wani malami a zaune yanzu ya kawo takarda zai gina makaranta, ya ce in kawo maka ka taimaka masa. So ina ga a karɓi waɗannan ɗin a ba shi wannan malamin. Sai ya ce eh, yayi haka. Sai na ce to ga malamin zai maka godiya. Sai malamin ya karɓa ya masa godiya. Akwai wanda zai same ni ya ce, "Malam, gidan da nake ciki na haya, yanzu mai gidan ya ce sai an siya miliyan 18 ko in tashi." Na ga alama ya damu kuma na san halin da yake ciki. Na ce tashi mu tafi wajen ciyaman. Muka ce, "Ciyaman, kaji kaji kaji." Ce to ba komai malam. Sai kira Mustapha, tura malam miliyan 20. Ku je da dillalai da lauyoyi duk a biya. Aka biya, lauya ya rubutu, na ba shi kwafin takarda, na je na kai masa kwafi. Akwai wani malamin zaure da yake koyarwa, wala ni kaina na sha zuwa karatu gurinsa, na ɗauka gidansa ne, ashe ba gidansa ba ne. Sai wata ran sai gashi ya same ni a Rijiyar Lemo bayan isha ƙarfe 9n dare, har na rufe ƙofa ya ƙwanƙwasa. "Malam, ai mai gidan nan ne ya ce in tashi." "Malam, ba gidanka ba ne?" Ya ce wallahi ba gidan. Lalle wannan abu ne ai na gaggawa. Na ce gobe ƙarfe 11 ka je ƙofa gida Alhaji Aminu Ɗantata ka jira ni. Sai na buga masa waya, ya ce to amma sai an yi sallah azhar zai fito. Na ce ba matsala, zan zo. Muka je muka shiga da shi, Na ce yi masa bayani. Ya masa bayani. Ya ce nawa ne kuɗin? Ya faɗa. Sai sa aka ɗauko bakko kuɗin, shi ba mass transfer ba, a bakko ya ɗauko kuɗin aka ƙirga. Ya ce mun gashi a je a biya. Aka je aka biya. Akwai wanda suka zo suka same suka ce za su gina Islamic Center, amma budget ɗin wajen biliyan 3 ne, daga Bauchi. Na ga bayanin nasu da inda gurin da suka ce za su gina Islamic Center ɗin guri ne strategy sosai, kuma yana da alaƙa da ainihin kafiran da suke dannowa daga can suke shigowa ta wannan yankin. Yanke ku tashi mu tafi wajen ciyama. Muka je, na ce masa, ciyaman, kaji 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 kaji. Aka dai zauna aka ɗan yi murmushi. Lokacin bayan la'asar dama yake cin abinci. Muka zauna aka ci abinci tare, shi kenan sai aka zauna ana hira. Da muka gama hira sai ya ce to yanzu aikin nasu yana da yawa, amma dai ba matsala, zan ba su miliyan 1,000. Biliyan 1. Sai ya ce su turo akawun yanzu, za a tura musu miliyan 500. Mustapha ya sani, shi ya tura kuɗin. Sai ya ce mun kai kuma malam ka bi aikin, idan ka je ka tabbatar sun kashe wannan kuɗin a gurin, to ka sanar da ni, zan cika musu miliyan 500. To irin wannan in na dinga ba ku labari. To da nake faɗan na sai akwai wani ma, ashe akwai wasu da yawa ma da yake irin wannan da su, ni ban sani ba, su ma ba su sani ba. Ni ban san yana irin wannan harkar da su ba, na ɗauka ni kaɗai ne, su kuma sun ɗauka su kaɗai ne, ba san ni ashe kowa akwai abin da yake sa shi. Masu zuwa kuwa su ce min, malam muna so mu sai da guri, ya ƙi siyo. Akwai wani babban ɗan kasuwa ya sai irin tsofaffin gidajen na a Nasarawa, gidan ya ƙi tafiya kuma yana buƙatar kuɗi. Gidan ya ƙi siyo, an ɗaga an ɗaga, an yi addu'ar, an yi saukar Ƙur'ani, ya ƙi siyo. Ya je ya masa talle, ya ce shi baya so, ya siya, ya gaji da siya irin waɗannan rubabbin gidajen marasa amfani, ba zai siya ba. Kuma an ba shi ɗin ba, ba wanda dan ba abin da za ka yi da shi, sai dai kai ta ajiya. Zai same ni ce don girma Allah mala, an ce mutumin nan mutumin ka ne, Allah ka taimaka mun ya siya. Na ce anya ko zai siya? Ya ce da Allah mala a taimaka. Na ce to zo mu je. Sai muka tafi, muka je, in shiga ta can, in shiga ta can, in shiga ta can, in shiga ta can, kafin in faɗo gurin. Na ce ciyaman, wannan mutumin mutumin kirki ne, amma ya faɗa cikin matsala, ya ɗauki jarinsa kam ya sai wani gida, gidan ya ƙi siyo, kuma yanzu harkar kasuwancinsa ya tsaya, kuma ba kasuwancin nan ba zai ci da iyalansa ba. Kuma mutane sun ban labari ya gina masallatai a wasu gurare, ya yi makarantar islam a gidansa ma, na sa akwai masallaci da makarantar islamiyya. Ina buƙatar ita ci, ba zai siya ba. To ba an zo masa da shi ya ce ba zai siya ba, har ya tura Alai Taji ya ja ga gurin ya ce ba zai siya ba, ba zai siya ba. Na ce a ca mun sai ka siya. Ya ce wani ce wallahi sai ka siya. Na ce ka san wannan siya? Ya ce a'a. Na ce kai da za ka siyan shi da aka siyan shi aka taimaka. Sannu ba kai ba, ba wa za ka kai wa tallan wannan abu? Ai dole ka siya ciyaman, dama girman kenan. Kai yanzu ce kai yanzu dole yanzu ka yi abu saboda dole ne, saboda kai uban kowa ne. Kuma ba wanda zai an tabbatar ba wani mai wanda za ka kai wa talla wannan siya sai kai. To in baka siya ba ya zami? Sai shiru ya dariya. Ya ce to shikenan, su je da lauya a dudduba takardun waye waye, aka karɓi takardu, aka je lan, aka yi sacin, aka yi komai. Ya siye shi miliyan 160. Aka tura masa miliyan 80 a wani akawun, aka tura masa miliyan 80 a wani akawun. Irin wannan, irin wannan. Dan dama na ce ba zan faɗo wasu abubuwan ba sai ya rasu, sai baya nan, ko ni bana nan. In ni ne bana nan, na san shi ba zai faɗa ba. Amma in shi ne baya nan, to ni zan iya faɗa. To irin waɗannan ba za su ƙirgu ba a karama kalla ba, waɗanda na sani ni fa. Ashe kuma ana yi da wasu kuma ni ban sani ba. Su ma wanda ake da nan, hatta 'ya'yansa yanzu sai yanzu da muke magana da su suke jin wani abu, musan an yi ma ba abun ba. Wanda kawai yake sanin wannan shine mai yin payment.
Alhaji Mustapha sakatare, shi kadai ne ya san da wannan, amma ba ya gaya kowa. To wannan bawan Allah ba abin da za mu yi masa sai addu'a. Allah ya yafe masa. 2000, 2015 ya kira wani, ya sa wani ya kira ni. Da na je ya ce min, "A ina kake yanzu?" Tun da dama ya san da ina nan Tagwayen Gida. Gwammaja, Tagwayen Gida muke cewa ko. Na ce masa, "Amma yanzu ina Rijiyar Lemo." Ta Rijiyar Lemo, to gidanka ne? Na ce gidana ne mana. To ya ishe ka kuma ya kai da familinka? Na ce eh, ya ishe ni. Ce to ai da gida guri zan baka kai gida. Na ce a to ina so. Na ce ina so. Ya ce amma ba na gida ba, inda zan yi makaranta yanzu nake so. Sai ce to a wani guri? Ya ce to ai ciyaman guraren ne, ni ban san guraren naka ba. Sai ce to ka zo da yamma. Ya kira wani ɗan kibiya, ya ce masa muka shiga mota wata fara doguwa, ya ce mu shiga mu zagaya. La muna tafiya yana ce masa kibiya ne, ya ce wancan ma gidanka ne, wancan ma filinka ne. Muka zagaya, muka zagaya, muna ta zagaye har sai ga mu a Darus Sunna. Ya ce to ga inda muke zaune. Sai ya ce mu shiga. Muka shiga, ya zauna. Ya haka ya ce ai ba AC a gurin kuma ba wuta. Na ce ai ciyaman ba magana AC da wuta. Ya ce a'a, ka nemo wanda zai zo a sa maka AC duka a gurin, wanda za a sa sabon inji. Kuma na gama karatunka da ake ɗauka yana yin dusu-dusu, a je a siyo sababbin kyamarori. Duk malaman da suke wa'azi ma na ga karatunsu baya fita, a ce duk kowa a je a siyo masa sabuwar kyamara. Duk inda ake karatun nan na sunna duk kyamarorin shi ya siya. Yace karatun ku na gani amma yana fita dusu-dusu, ba ku da kyamarori masu kyau. Yace a yau odan kyamarori daga Dubai a kawo, kowane malami a kai masa kyamara. Ibrahim da Sina kun tambaye shi wannan rabon kyamarorin. Ni kwa nawa dama an riga an yi odar su. Suka zo suka lissafa ga studio ga kyamarori, wasu ma daga America muka yi odar su. Wata kyamara ma da muka siyo ba a siya wa mutum ita sai in yana cikin Amurka. Ba a siyo mutum ya fito da ita, sai wani da ke zaune a Amurka muka yi sa ya je ya siya, shi kuma ta hannunsa muka fito da kyamarar, wata Sony. Muka zagaya, muka zagaya, na ce ko dama an gaya min wani filin, na ce ga wani can a can bakin titi, shi nake so. To ai wannan gurin kasuwa ne. Na ce an yi ma kasuwa zan yi, ana daina yin makaranta. Ya ce to wannan ya maka? Na ce yayi. Guda nawa ne a gurin? Na ce an ce filaye ne guda shida. Sai ce to ka zo ran Juma'a bayan sallar Juma'a. Je bayan sallar Juma'a mun gama cin abinci, sai ya ce a ji a ɗauko certificate ɗin waɗannan filayen guda shida. Aka ɗauko. Sai kira Ibrahim ɗan Kurma yana lan, ya ce masa ga wannan certificate filaye guda shida na ba Malam Daura su, so za a yi deed of gift, za a yarjejeniyar kyauta, so kakkasa masa kuɗi da yawa, ni zan biya. Yasa aka ɗauko letter heading, tana nan letter heading ɗin, ya rubuta wannan filaye guda shida masu certificate lamba kaza na ba Malam Daura. Sai ya rubuta, ya sign, ya bani kwafi. Shikenan. Sai na ce to saura gini. Ya ce haba kai da kake da mutane, bayan na ga duk mutanenka a ƙasar nan duk kana da masu kuɗi a hannun ka ce wani ma gini, ba zan ginin ba. Kana da masu kuɗi duk waɗannan ka ce su gina maka. Na ce Allah ko an fara kai za ka ƙarasa. Na ce ai ba mai bayarwa haka da kauri haka. Ya ce to dai ku je a yi dai, a je abin da za a yi. Sai na kira wani matashi T Amin, jikan Sani Marshal. Na ce masa kaji kaji Alhaji Amin Ɗan Tata ya ban guri, ya za a yi? Sai ce ba matsala malam, ni zan yi maka ƙasa gaba ɗaya. Kafin me motocin kamfaninsa sun zo sun fara aiki a gurin. Tun da ya fara bai tsaya ba sai da ya hawa biyu. Shi kuma 'yan kidnapping ne suka kama ɗansa, Aka haɗa baki da almajirin gidansa, aka sace ɗansa. Ya da daga makaranta, aka haɗa kai da almajirin cewa in an zo shiga gate ya rufe gate ɗin, za su zo da mashin su ɗauki yaron. Suka ɗauke shi, suka je suka ɓoye shi, suka ce sai ya biya lokacin miliyan 3. Ya ce, ko nawa kuke so ku kawo min ɗana zan ba ku. Ashe sun ma yaron allura. Barayi fa wai sun iya allura. Suka buga masa allura, yaron ya rasu. Sai suka yi suka jefar da shi a kango. Ana ta bincike, ana ta bincike, sai aka je kangon aka gawa yaron. Duk sai aka kama su. Allah ya sa duk saboda alhakin wannan yaro aka kama su. Ni kuma na duba Daily Trust sai na ga an sa hoton yaro fari haka, an sa wannan yaron yanki da nafin sun kashe shi. Ina duba, ina dan karanta, sai na ga, sai na ce wannan ko ina mahaifin da yake yana cikin tashin hankali. Kuma da gani yadda aka faɗi shekarun yaron da shekarun uban, watakila ɗansa ne na fari. Sai na ce din da yake a nemo min shi, zan je ne masa wa'azin da zai kwantar masa da hankali akan wannan ɗan. To shine na je na same shi, na ja masa ayo, na ce ka yi haƙuri, wannan jaraba ce, kaza kaza, kada zuciyarka ta karaya, kada kaza kada kaza kada kaza. Shi yasa wani abin in baka san mutane ba a kara makalla, kawai ka ja bakin ka kai shiru. Wallahi akwai mutanen arziki da mutanen kirki da suke yin abubuwa a ƙarƙashin ƙasa, ba wanda ya sani sai Allah. Amma jama'a suna ta zagin su ba sani ba. Saboda baka gani, wani shi yana yin aiki a fili dan a gani, domin ganin ma yana da kyau, in wani ya gani zai koyi. Wani kuma yana ɓoyewa saboda yana ga to ma a ce yayin ma to sai me, in an ce yayin sai me, so yana ɓoyewa ba a gani. Allah ya ji kan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna mako masa, kuma duk godiyar da muke wa Allah da ya cika masa burinsa. Wallahi ka zaɓi abin ne ka a Madina, kuma a Baƙi'a inda sahabban Annabi 10,000 suke kwance. Usman na nan, Aisha na nan, ‘ya'yan Annabi duk waɗanda suka rasu a Madina suna nan, duk manyan sahabban nan suna nan. Shi sa su kansu rowar Baƙi'a suke, ba kowa ake kaiwa Baƙi'a ba. Yace shi saboda ƙaunar da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, umara ba san iyakarta ba, haji kuma ta kai 60. Ce yana so a binne shi a kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fafata sosai, amma Allah ya cika ma burinsa, aka binne shi, aka da muka tabbata an shiga da shi cikin Baƙi'a an binne shi. Shi yasa ƙarshe wal aqibatu lil muttaqin. In sai ga Allah ya bashi ƙarshe mai kyau, ya cika masa burinsa. Saboda haka muna fata Allah ya ji kansa, Allah kuma ya yawaita mana irinsa a cikin al'umman nan tamu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.